Ƙaurace ƙaura
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
To Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
A haɗin mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Ahadin mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
Allah kai ne masanin komai.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Babban kamu muka yi Allah.
Kai ne mai sawa matacce rai.
Allah.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Mai yin komai a gaban daidai.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Mai mai da na kai yayi duka kai.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Ce da sinatin ka ta zo daidai.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Iman da ba a yi kamata yi ba, ba za a zo a gaba na yi ba.
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Ahadin mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
Tibarati zan yi waje babuwa.
Bai ƙaurace ƙaura ba.
Ai don ban ɗauke ta da zafi ba.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Da matsala ta ne da bakin ja ba.
Bai ƙaurace ƙaura ba.
Ai bata san bakinta da wari ba.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Suna nan.
Ba mu kulla
Wasu suna ciki.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Da a sai ta barar mana yan banza bata san mun san masa murfi
Suna nan.
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
ba. Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Ahadin mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
Ƙaura shi ne muka san yayi.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Idan ya sauke mafiyan nauyi.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Ƙarya muryar ta akwai sanyi.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Sai ka hankalta ka san an yi.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Ka zo ƙarshen ta tuma koyi.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Komai girman ta da ƙarfin ta ba zai ki kauta ya jaki ba.
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Ahadin mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
Ai na samu ya fi gaban nema.
Bai ƙaurace ƙaura ba.
Domin shi ne laƙanin girma.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Yaro ka zo ka da barma.
Bai ƙaurace ƙaura ba.
Mai nema bar shi da ɗan gulma.
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Kifi ya lura da
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Ƙaura ta lura da ƴan ƙaura masu amsa sun ga ƙaura ba.
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
Yawa waɗanda suke da hurumin zama, waɗanda
Bai ƙaurace ƙaura ba.
Mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
za su dawo wanda nema sai 'yan jarida. To ga gwamna ya shigo, wallahi tallahi.
Kuma sai ce sama ta nisa. Ba ma taɓa gasa.
Ya ce sun ƙaurace ƙaura.
Allah bai ƙaurace ƙaura ba.
Ahadin mai da mana shi Bauchi ko da haka bai musu daɗi ba.
Kai ka san ka shiga cuta ta zama
A yau ƙara masu ma'aikatu da taron wannan
Allah
Bai ƙaurace ƙaura ba.
In ba bauta da ta'asa ba ya za a yi lada.
Yi wa Annabi salati. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال
Ba zai kunyata ƙaura ba.
Ba na ɗaukar kaɗan dangi kowa ya zai da
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi jagaban Katagum, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, shugaban ƙasar Hanawa. Jagoran wannan tafiya ta 2023 ta jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa, Alhaji Faruk Mustapha. Da girma sakataren gwamnatin jihar Bauchi, Barista Ibrahim Kashim Muhammad, wanda yana da hannu na silar sanadin gane gaskiya daga ƙarya a dawo gaskiya. Mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Bauchi, Dr. Aliyu Hassan Gamawa.
Malaminmu kuma ɗan malam, magajin malam, Malam Nasiru Yahuza Bauchi, limamin gwamnan jihar Bauchi ko a gida ko a jeji ko a gari, wanda shi ma yana da hannu na dawowar ɗan uwanmu cikinmu. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, wayannan 'yan uwanmu ne masu kishin jihar Bauchi, wanda an daɗe suna tafiya a cikin kogo, sai yanzu Allah ya fahimtar da su suka gane gari ya waye. Don haka suka zo ta sanadin shi sakataren gwamnatin jihar Bauchi da shi malam, suka ce sun gane gaskiya, za su zo su taimaki ɗan uwansu ɗan Bauchi cikakke. To da gwamna, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye zan je wajen malam don ya yi bayani da ya sa ‘yan uwanmu nan a yau Allah ya ga dama suka ga dama suka dawo wannan waje. Bismillah, Allah shi gafarta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, ubanmu kuma shugabanmu, mai girma shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Bauchi, mai girma sakataren gwamnati, ina neman alfarman tsayawa akan matakan gaisuwa na mutunta kowa da mutuncin da Allah ya bashi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kamar yadda kake gani, waɗannan tawaga ce ta yaƙin neman zaɓen Air Marshal Sadiq daga jam'iyyar APC. A gaba gare ka akwai coordinatoci guda shida da kuma matan da kake gani women leaders ne na gidan siyasarsa, da kuma structure na kowane coordinator da yake nan da waɗanda suka ba da uzuri ba su zo ba. Mun yanke hukuncin sanar da iya waɗanda suka zo ne saboda yadda kuka koyar da wani abu gaskiya da gaskiya. Akwai waɗanda ba su zo ba sun ba da uzurin, ga wasu da aka ji labarin za su zo su miƙa wuya wa gwamna, iyayen gidansu sun kira su hana su tafiya, suka karɓi wayoyinsu, amma sun ba da tabbacin cewa suna tafe suna hanya. Kamar yadda suka ambata, sun yanke hukuncin dawowa tafiyar ka ne saboda ba su da abin da za su gaya wa mutane ya ƙare kuma. In sun je wajen mutane neman jama'a wa Air Marshal, wani ma za su je gurin da a inda suke nema masa alfarman ayyukan ka ne a wajen a bayyane. Saboda haka abun neman mutane wa Sadiq a harshen su da zukatansu ya ƙare. A ɗaya hannun kuma ba su da dalilin ƙin mutumin da ya zo ya gina al'umma, ya gina ƙasa kamar ka. Daga cikin abubuwan da muke yi na neman 'yan APC zalla mu zauna da su, mu ja hankalinsu, mu gaya musu dalilin da ya sa za a zaɓi mai girma gwamna karo na biyu. Muna shiga guri-guri mun baza hannu. Wata rana sai ta da kore kira ne ce akwai wasu mutane waɗanda ya same su kuma sun amince za su zo mu yi magana da su. To muka yi magana da su, muka sa lokaci, muka tattauna, muka samu sakataren gwamnati ya ba da dama suka zo, muka zauna da su, suka faɗi tsare-tsaren da suke so su yi, yadda za su ɗebo mutane. Ba a iya Bauchi Local Government ba, akwai coordinatoci na ƙananan hukumomi da yawa sama da 10 wanda ya zaka sun aminta su ma za su dawo. Kuma an ba su dama, mun ɗauki matakin kafin a gama da wancan waɗannan su zo a yi, saboda yanzu haka ana mitin ɗin fitar da sanarwar an kore su saboda tonon asirin da za su yi wa tafiyar wancan. A cikin takaitawa, Waɗannan su ne mutanen da suke gaba gare ka, mai girma gwamna, kuma wannan shine hadafin da ya kawo su. Daga cikinsu muna roƙon alfarma gwamna ya saurari mutum biyu ko uku. A ciki akwai shi wanda ya jagorance su, ciyaman na kodinetocinsa na jiha gaba ɗaya, shine mai girma Wazirin Dumi. Bayan shi akwai shi wanda ya yi silar zuwan su ta da ƙuran Tinubu, an yadda zuwa uku akwai comrade wanda shi ne kamar sakataren da za su yi jawabi cikin takaitawa da Allah kuma tun sami gwamna yake hidima a yau a yau nan. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To malam, tun da ka roƙi mutum uku, amma za mu sa maza biyu mace ɗaya, saboda buƙata da ya yi sako ya isa ne mai girma gwamna ya ji, shugaban jam'iyya ya ji. To da haka shi yanzu ta da ƙora na tun sai ya zo ya gabatar da jawabi wanda shi ne ya zama silar zuwa su wannan waje. Bismillah, ta da ƙora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, jagaban ƙasa uban. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Abuya Ubanmu kuma fiya-fiya na jihar Bauchi. Mai girma darakta janar, ina ka fito mai girma gwamna, ina za ka je mai girma gwamna, wanda aka aje ƙwarya a mahallinta shi ne Honorable Sabo Mustapha. Muna maka godiya, muna maka fata alheri. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Bauchi, a ranka ne ba abin da za mu ce sakataren gwamnati na fara bayani ma a kansa babu adadi, saboda duk lokacin da muka zo da kuka kafin mu iso gare shi ma hawayen ya share. Ranka ne, muna godiya. Mai girma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Bauchi, a shugaban jam'iyyar PDP, kai haƙuri Alhaji Hamza Koshe akwai maka ka mani shi kakakin Alhaji ya nuna da wariya ce yi haƙuri takaita gaisuwa ka. To za mu godiya wa shi wannan Malam Nasir Yahuza Bauchi da irin gwagwarmaya da ƙoƙari da yake mana. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kamar yadda kaga wa'innan coordinatoci, yadda shi wannan Malam Nasir ya faɗa, lallai abin da muka sani mai girma gwamna, wa'innan su ne sauran ruhi na jam'iyyar APC a jihar Bauchi. Mai girma gwamna, yau sun zare ruhin sun dawo da ita sun ƙara mana don mu yi nasara a jam'iyyar PDP a jihar Bauchi. Mai girma gwamna, abin da na fahimta shi ne wa'innan mutane an ce akwai ciyaman ɗin coordinatoci na jihar Bauchi, akwai PRO su na jihar Bauchi, akwai auditor su na jihar Bauchi na coordinatoci a cikin wa'innan coordinatoci da suke zaune a gaban ku guda shida. Ranka ne akwai women leader na gidan wancan ɗan takara wanda duk yanzu muna tare da su a wannan wuri. Da mutanen da suke wannan wuri na gidan wancan mugun iri na kwaso ba ko kuma na ke suna cikin su. Ranka ne abin da muka sani shine na yi iya bakin ƙoƙari, kowa ya riga da ya sani akwai masoyan ka ma'aikatan ka kusa da kai, akwai kuma masoyan ka ma'aikatan ka suna nesa to mu ne. Abin da ya sa na faɗi haka shine masoyan ka wanda suke nesa su ne wanda suke yin aikin, suke iya abin da za su iya don aikin da kake yi don mu yi nasara 2023. Wallahi wallahi ko mutum hasilin idza hasada ne a jihar Bauchi ya san da godiya cikin su. Abin da muka sani shine irin gwagwarmayar da muke yi idan muka iya damuwa mu al'ummar jihar Bauchi muka kawo masu Malam Nasir sai ce shi ma ya sa kafa sa takalmi da ya gaba sakataren gwamnati. Wallahi ya sa ka samu sauƙi ranka da ba don haka ba da tun da mun ja bakin mu mun shiru. Abin da muka sani shine idan muka ga abun faɗa nan take zan buga waya ma kuma wannan mutar gida da mu ce ga alheri da muke so mu isa ce ta da gobe ka je na baka minti 10 a kafafen watsa labarai. Ranka ne wannan bawan Allah muna godiya da irin abin da yake mana kuma wannan mutar gida da dukkan kafafen watsa labaran nan babu saƙon da ba isa na ayyukan da kake shimfiɗawa. Ga gurin da bakin ku kun ce da kun san mai girma gwamna ya yi wannan katafaren gidan gwamnati da tun da kuma shegiyar jam'iyya. Ba ku faɗa ba, yanzu kuke faɗa a gidan gwamnatin nan. Ranka yake da irin dabarun da muke yi, da irin riƙe maka amana da muke yi, da irin ƙoƙarin da muke yi da kuma riƙe amana da wa'innan bayin Allah da suke wannan mun yabo damuwar al'umma su share mana hawaye. Wallahi in mun shiga wani wuri da hawaye muke fita, wani wurin ba a yi aiki ba, amma saboda ayyukan da kake a wasu wurare sun ce sun yarda wani lokaci insha Allah aikin zai zo gare su. Yanzu kwana kwanan da ranka yake akwai Hanya zurfi wanda shi Malam Nasir na kawo masa kukansa, wanda wallahi sakatare ya je ya ga hanyar duk ya inquiry na shugaban sakataren hukumar alhazai inquiry a nan yankin hanya ne ya sauke kilomita 4 ranka ne. Wallahi sakataren gwamnati yana zuwa ya ce insha Allah da a muku burji a wannan hanyar. Yanzu haka muna jiran injiniya, insha Allah ko yau ko gobe ne je ga hanya. Wannan abun mu gode ma sakataren gwamnati ne, abun mu sa masa albarka ne, Allah ya kara maka irin su a cikin karamar. Abin da nake so na faɗa na ƙarshe shine, saboda yanayin lokaci, ranka yi wa'annan mutane sun dawo jam'iyyar PDP. Mun yi zama da su ya kai sau takwas daban-daban, na bi su gida gida, lungu lungu, ina roƙon su su dawo saboda ayyukan da kake. Wallahi abin da ya bani sha'awa shine suka ce ta da gobe mun yarda da abin da kake faɗa, wallahi mun yarda za mu dawo saboda mai girma gwamna. Yanzu haka yau an yi mitin a kansu, ya ji yanzu haka wallahi ana cikin mitin ya za ya kore su saboda an san za su tona ma APC asiri. To asirin yana hannunsu, asirin yana cikin su, za mu ba su dama don ka ji tonon asirin daga bakin su ya muna roƙon ka ranka ne ka riƙe mana su amana ranka ne, dukkan mutuntawa da ya kamata a yi ma 'ya'yan jam'iyyar PDP wa'innan mutane muna roƙon ka game da kai adali da irin adalci ka ranka ne, muna roƙon ka sa su a cikin dukkan abin da za a yi. Sun yi kukan ofis, Allah ya saka da masu sakataren gwamnati da alheri, nan take ce ya ma ba su ofis. Ranka ne, wannan abun farin ciki ne, abun mu gode masa ne, abun ai masa addu'a ne. Wa'innan mutane suke ba mu goyon bayan kai, Allah ya saka da alheri. Kai tsaye dan tafi da su coordinators, ko da ya ce ba za su yi magana dukkan su ba, amma za mu ɗaga coordinator guda shida, wanda ya gabatar da kansa ne shi ne coordinator wuri kaza. Babu zargi, babu bakin ciki, babu hasada. Darakta ka zamo shaida, Alhaji ya nuna da mari ga shugaban jam'iyya. Wa'annan bayan Allah sun taho da ruhin jam'iyyar APC, yau da mu tone rami mu bizna ta nan insha Allah, insha Allah. Sun yi sanadin jam'iyyar APC a jihar Bauchi. Zan fara da shi ko da farko wanda zai gabatar da kansa ya ji ka gan shi ma da hulan garin kai ga hulan PDP a kansa. To Alhaji Haruna Zabani ya ce za mu gabatar da kansa ga akan shiga aikinsa, dan kai da nima a ofishin ka da ke aiki na gode.
To yanzu na ne jawabi na gaba shi wazirin Dumi ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan gwamnoni, gwamnan na yau, gwamnan mu na gobe, shugaban ƙasa insha Allah, mai girma ciyaman, mai girma sakatare, dan iya ce sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. Ka sani mai girma gwamna, wallahi mun shigo wannan tafiya tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da Annabi, tsakaninmu da aikin da kake yi. Wallahi tallahi, sabila da aikin da kake yi, ba sabila da komai ba. Ni a duniya nake kayan hanya tun daga ƙofar Dumi zuwa Santara. Idan an ce a ƙofar Dumi aka haife ni, dan ce eh, wallahi na zo Tudun Yarima, ban san na zo Tudun Yarima ba. Kayan hanya daga hanyar Inkil zuwa Turu, wallahi da idan za mu je Turu mun dinga shiga sarƙaƙiya, mun dinga shiga sarƙaƙiya. Yanzu mun manta da Santara, muna bin House Assembly ne. Kayan hanya daga Miri zuwa Sabon Ƙaura, a maimakon ya zamanto idan mutum zai tafi wani wuri ana maulidi, sai ka tausaya ka ce bari ka irin wayannan hanyoyi, ba don saboda komi ba, ka tausaya ma mutanen Bauchi su samu maslaha wanda za su shiga ba ta tare da sun kuntata ba. Kaga wannan tausayi ne. Baka san wani abin mamaki ba, wallahi da na shigo Gamman House ɗin nan, na rantse da Allah na rude, ina azan na Madina ne. Wallahi ina azan ina Madina ne. Abin da ya daɗa ba mu sha'awa, Da binka wallahi, sabila da duk inda ka je lacca, kunnen mu na nan wuyan adawa. Idan ka ce ka yi aiki daga wuri kaza zuwa wuri kaza, sai su ce gaskiya ne. Muka ce a'a, tun da gashi nan mun gani a nan mu zahiri sun an tafi can an ce an yi aiki bai musu ba su yi musu ba, gaskiya ne. In za mu tattara namu ya namu, mu bar shekiyar uwa mu dawo. Kuma ka sani kana da jajirtattu wanda wallahi tallahi gwamna, kana gida ana maka aiki. Wallahi tallahi dalilin da yasa na ce masakatare Majalisar Ɗinkin Duniya, to ni ban taɓa ganin sa ba, wallahi ban taɓa ganin sa ba, amma ranar da muka haɗu da shi na ce na ga daren Lailatul Qadari. An saka mai aikin a muhallinta. Ka sani ma ɗan Malam Yahuza, ɗan na gada ya fi ɗan na koya. Aikin da ya yi na wuta a duni, na maka imani da Allah da Nabi, mai girma gwamna, ko kai kai da mu ce madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Gidaje ta fi 1000, wallahi kowanne, wallahi tallahi da wuta. Kai inda zan zauna in dinga faɗa maka irin aikin da ɗan Malam Yahuza yake yi maka, wallahi za ka ce ina yi maka ne irin na siyasa. In ka dubi gemu na, bai kamata a ce na maka ƙarya ba. To mutanen nan yau ma sun kira mu, sun bibbi gidajenmu, sun kira mu sabila da ba ma tsoro. Tun da muka ce za mu yi ka, mu ma mun zama jajirtattu irin ka. Muka je muka same su, suka ce kar ku yadda ku bi ku je wannan wuri. Muka ce wallahi ba gudu ba ja da baya, tun da dai za mu zo saboda Allah ne. Suka ce ai mun ji labarin za a ba ku mota. Na ce ko jaki ba ce da ba mu ba, wallahi ba ce da ba mu kaza ba, ba ce da ba mu kiyashi ba, mu da mu yi ne saboda Allah. Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ya sa ya zamanto bayan ka gama wannan addu'a mu ta ci, mu da ma ba ma ka son ka je shugaban ƙasa, mun bi son ka ƙara samun aiki. Assalamu alaikum.
To ina kwamarat? Bismillah kwamarat.
Jama'a, assalamu alaikum. Girma gwamna da sauran mukarraban su, Allah ɗauke matakan gaisuwa saboda ƙarancin lokaci.
An ɗauke mu.
Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Kwamar Nasiru Khalid. A gidan Air Marshal dai ni coordinator ne na maji daɗi, wato gunduman gwamna. Kuma ni ne PRO na coordinator gidan Ambassador Air Marshal Sadiq Baba Bakar, faɗaɗɗen gwamna. Ni babban abin da ya sa ni shigowa wannan tafiya shine kar hasada ta kashe ni. Na yi nan an ce titin mai girma gwamna, na yi nan an ce mai girma gwamna ne bige gyara, na yi nan an ce mai girma gwamna ne bige gyara. In na je nan kun ce mai girma gwamna, sai in ji ba na samun dama. Na ce kai, in na kwanta jikina na kirjina na bugawa. Na ce kai, gara kawai mai ambaliya kawai guda wata kawai mai girma gwamna. Ku sani wallahi wallahi Air Marshal ba mutumin kirki ba ne. Tun daga convention, coordinator mu guda ɗaya na maji daɗi ya ɗauko malaria, malaria da bata zama sai biya bai ɗauko mal malaria, abin da tura suke kira ƙaramar jaririyar malaria, ya zo ya fara jinya. Wallahi mutumin nan sun yi waya da Air Marshal a matsayin coordinator sa, mutumin nan ya faɗi ya mutu. Ba a yaka ba? Wallahi har yau daidai da mutum shinkafa ba kai gidansa ba, kuma Marshal ya je ya wuce ƙofar gidansa. Wannan ba mutumin kirki ba ne. Akwai basayan Air Marshal a ofis ɗinmu na Anguwar Jaki, ita take share toilet, ta zo mana da albasa da dankali ta raba mana. Tana sai da abinci a gudun ɗin siyawa ta mutu a gundumar Waziri. Har yau babu abin da aka mata. Ni na kashe kuɗi a kan Air Marshal, wallahi ya fi 300,000. Na kan shiga gidan media ina ma roƙon gafara a wajen da girma gwamna saboda na zazzage ka. In shiga media in post, duk wanda ya sacin profile na ga Umar Nasiru Khalid.
Zai gani abin da nake yi wallahi da stika in da a tafi kai mai magana da yawan gwamna in zai tafi ta fafule ko tore kan ce ka ba da tsaraba stika da ɗauka an bashi. Amma na rantse da Allah ba mu so ne mu ɗauki wuka mu caka wa cikin mu ne a sallah daidai da mudun shinkafa ke ya wallahi ba babu ba. Ni dan PDP Allah ya saka wa tafiyar duguri da alkhairi. A ƙofar idi shi ne ya zo da wuce ce kai zo nan kana kin mu ko zo ka ɗau mudun shinkafa 10. To don me yasa dan zanna ina bautar iska ina tuka gaba bayana warwarewa? To duk wanda ya ce zai bi wancan tafiya wallahi hasada dai kashe shi. Kuma wallahi tallahi ina gaya muku a gaban mu matarsa take danna wa mutanen mu ashar mata ba ya ba haka ba yanda da a yi. Wannan bawan Allah matarsa ta fito Alƙaleri, wannan ta fito can Zamfara, ta zo ta ɗebo mana wasu mutane su mamaye wani waje mu rasa yadda damu. To wallahi mu yi karatun tani. Mutum 13 ne yau suka kira mu akan wai kar mu zo da a yaudare mu, muka ce ba yaudara ba, in yanka mu da a yi wallahi sai mun. Saboda haka wallahi za mu yi tafiyar nan 100%, kuma wallahi ba gudu ba ja da baya. Yawa kuma in Allah ya yarda to menene ba mutumin da muke tsammani gwamna zai zo na ɗaya, PRP ta zo na biyu, wani ya zo na uku, ya masha ya zo na biyar ko na huɗu. To me a ciki? Ai ni ban ma zo nan ba sanda na istihara, istihara ta gwada mun gwamnan nan ba shi zai zarce. Na ce kai, to saboda haka ni ba zan iya zama hasara ta kashe ni ba. Abu na biyu ma shine ƙarshen hasadan da take damuna, kar ku manta ba gwamnan nan kawuna ne, ni kawun Dugurawa ne. To saboda haka kullum mutane suka tsare su jefe su ce kai ɗan hasada. To in Allah ya dana wanke kaina yanzu kira na ake ana mun murna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya.
To mun gode kwama. Yanzu za mu je ga ita woman leader ta gidansa don ta yi takaitaccen jawabi a madadin mata. Bismillah, woman leader.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Awal Maci Daɗi B Doya. Maci Daɗi ina mai gwamna da sakatarensa da DJ, ina musu gaisuwa, ina da alheri. A matsayina na maji daɗi, woman leader na maji daɗi, yau na tashi daga gidan Iya Marshal na dawo gidan yayana Bala Sanata. Dalili shine a matsayina na woman leader, wata rana na je gidan ɗan takara na Iya Marshal, sai security ya tsai da ni, wai in tsaya. Na ce in tsaya a matsayina na woman leader, a ce in tsaya, sai aka ce eh, ba ni da issue da gwamna da in tsaya. Da na ce to babban magana shine sai na dawo, sai na samu Kwamaras Nasiru, nake masa magana, na ce wannan tafiya anya akwai arziki a wannan tafiya? Sai ya ce mai ya faru? Sai na ce na je gidan ɗan takara na an hana ni shiga. Sai ya ce to ai yanzu haka muna meeting ne yadda za mu koma PDP. Sai na ce to alhamdulillahi. Na ce ni ma ka so samun inda yake mun ciwo. Na ce to daman Bala yayana ne, tare muka zauna tun ina ƙwaira a wannan gari.
Gidan Baba Kundi. Na ce to dalili bai yi ba da gabansa yawa, amma yanzu Nasiru ya mana jagora, mun zo gidan Bala gwamnanmu 4 plus 4.
To mun gode. A ƙa'ida yanzu daman wayar da muka ɗauka za su yi jawabi, amma akwai guda ɗaya da aka roƙa, ɗan uwar matar Iya Marshal, wataƙila akwai wani saƙo da ya kamata mu ji.
Jama'a, assalamu alaikum. Daga farko sunana Baban Zara Bello daga gundumar ɗan Kade, ni ne coordinator Sadiq Iyamacin Sadiq Baba Abubakar, wadda a yanzu na juye, mun juye, mun canja. Baba Abubakar ya gama, a yanzu shine baban kowa da jihar Bauchi. Ai yanzu ba a batun wani baba, batun baban da ake yi, baban kowa a jihar Bauchi shine Ƙauran Bauchi, gwamnan jihar Bauchi a yau kuma shine a gobe insha Allah. Kamar yadda aka buƙaci dan cewa abu a taƙaice, alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, mai girma gwamna, a yi haƙuri a ɗauke mana matakan gaisuwa da wanda suke zaune a wannan kujera na high table na gaba. Kuma cikin ikon Allah da nufinsa, kamar yadda aka cewa ni ɗan uwan matarsa ne, ai tun yaushe muka rabu, ai an yi baran baran. Da ne nake ɗan uwan, amma a yanzu ɗan uwan gwamnan gobe insha Allah. Kuma kamar yadda aka faɗa, shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗan tabarma. Mu mun ganta a yanzu, mun ganta a gobe. Wancan mun je ana magana, ana daddakewa, ana ɓata rai, amma nan mun zo tun da ganin mu ake ta murmushi, ake ta dariya. Ko ba gwamna, wannan muna godiya da irin wannan karamci da mai girma gwamna ya yi mana. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah ya ba mu nasara a zaɓen da za a yi na 2023, ka zama gwamnan jihar Bauchi. Wannan bawan Allah ta da ƙuran muna roƙon mai girma gwamna, wallahi shi ne sila. Akwai wanda da suka biyu sun biyu sun biyu, wallahi ba mu amsa kira, amma ta dalilin wannan bawan Allah ta da ƙuran wallahi da ya zo ya same mu, ya sake zuwa ya same mu gida gida, sai muka ce ba mu da sauran zama. Mun ga ayyukan a ƙasa, duk abin da kake faɗa mun gine a baya, mun gani yanzu, mun yarda, mun biyo ta gare ka ya mai girma gwamna. Wannan bawan Allah ta da ƙuran muna roƙo a sa shi a wajen da ya dace, zai shigo maka da mutane nan gaba kaɗan wanda baka yi tsammani ba a jihar Bauchi. Kuma daga wannan jam'iyya namu za su taho, dan yanzu mun fara gaba ne, saura suna baya. Malam Nasiru, malam dan malam, Allah ya bar mana shi, Allah ya kare mana shi. Ba abin da za mu ce, ran da muka je wajen sa kamar da muka faɗa, shi ma mun ga shimfiɗar fuska da ake ce ya fi shimfiɗar tabarma. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya ciyar da mu gaba, Allah ya bar mana kai, ka ci gaba da shimfiɗa mana ayyuka na alheri a jihar Bauchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To yanzu a taƙaice mai girma gwamna yana so ya ji sunan kowa, amma ka faɗi sunanka in kana da matsayi ka faɗa a gurguje. Ok, ba lokaci. To ina coordinators? To za ku gabatar da sunayenku a gurguje.
Sunana Bashir Sani daga gundumar Makama A, gundumar Gagabadau. In Allah ya so yadda, mai girma gwamna, in Allah ya so yadda, QAPP muke yi, muke bugawa, ga shi har Allah ya kama PDP yanzu. Kuma in Allah ya so yadda za mu kama kuri'u na fitar hankali a wannan wajen. Mun maka wannan alƙawari, masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Shehu Muhammad Ballaga, a coordinator a gidan Iya Marshal Sadiq Baba Abubakar a da, amma a halin yanzu ina tabbatar wa mai girma gwamnan jihar Bauchi Muna tare da shi 100%, 1000%, kuma muna ganin biiznillahi ta'ala, insha Allah, wannan da ka ɗibo suka kawo su a cikin gwamnatoci na gidan Iya Marshal, ka ɗebo ruhin gidan Iya Marshal a Bauchi Local Government. Kuma muna ganin bi izinin ta'ala, idan har Allah ya sa hakan mu ya fi ma ba mu kaɗai ba ne, kamar yadda bayani ya zo a baya cewa mu ne muka yi gaba, wayansu suna zuwa a bayan mu. To akwai CID wanda suke tafiya a ƙasa, mu ne muka fito jihar ko a kashe ko a raya, ko dan muna nan tare da girma gwamna. Ba gudu, ba ja da baya, ba tsoro. Ni suna na Shehu Muhammad Balaga da gundumar Ɗan Dango. Na yi dikatin daga jam'iyyar APC, a yau na koma jam'iyyar PDP, ina tare da mai girma gwamnan jihar Bauchi. Salamu alaikum.
So kai ma coordinator ne? To ka gabatar da sunanka, ka gabatar da dalilin da yasa.
Salamu alaikum, sunana Baban Zara Bello daga gundumar Ɗan Kade, a coordinator Iya Marshal Sadiq Baba Abubakar na wannan gunduma. Na so da na zo da hular APC ne in sauke ta in take ce na kan mai girma gwamna nake so. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Comrade Nasiru Khalid, ni ne coordinator na maji daɗi kuma PRO na coordinator ta gidan Iya Marshal, kuma ɗaya daga cikin social media, kuma ɗaya daga cikin masu kare muradun Air Marshal Sadiq Babakar a da. Yanzu na dawo ɗaya daga cikin masu kare muradun Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, kuma ina roƙon wani alfarma a ban dama a media in zazzage su, dan mu muna da sirrin da in muka ba mu gwamnati primary election din ma za a rushe ta. Muna da wannan sirrin. Primary election da mu aka kwana a Zaranda, muna da sirrin da in muka bayar primary election din ma za a rushe ta.
To media kan baka da matsala, yanzu ma za mu haɗa ka da wanda duk abin da kake so ka faɗa za ka faɗa.
Wallahi na manta ban kira ni ba, ka tabbatar cewa ai mun dawo PDP. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Bauchi ba! Bauchi ba! Bauchi ta Kudu! Bauchi ta Kudu! Bauchi ta Tsakiya! Sunana Muhammad Wazirin Duni, ina kuma roƙo wannan wanda muka gudu muka bar shi, idan Allah ya sa ka koma gwamna ka ba shi sarkin bariki.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ibrahim Yusuf A wanda yake coordinator a gidan Iya Marshal a da.
Coach Sani.
Yanzu na koma PDP, ni daga gunduman Gaskwaron nake. Kuma Allah da ikonsa da mai aiki ko dare ko rana ma sauran.
To yanzu to mata biyu su gabatar da sunayensu.
Salamu alaikum, suna na Shafa'atu Maharuf. Ni woman leader ne na Ɗan Dango. An yi, an yi, an yi, an yi na koma PDP na ki, amma daga jiya na ji ƙoƙari dole dan koma, kuma da na shigo gidan gwamnati sai na ji ashe da ba tuntunin wahalan banza nake yi a APC. In Allah ya yarda, ina roƙon mai girma gwamnan jihar Bauchi ya taimaka mana mu mata da muke Ɗan Dango wanda muke APC. Da na ki, na ki, na ce in Allah da sai mun kada PDP, amma yanzu in Allah da sai mun kada APC. Insha Allah sai mun ƙone tsintsiya daga sama har ƙasa PDP daji in Allah ya yarda.
Wai tana farin ciki sosai da ta zo ta ga mai girma gwamna. Wai APC kwandon shara ne. Wai dukanmu da kake gani mai girma gwamna, dukanmu babu ba ja da baya, kuma babu bin gefe-gefe, mu straight muke tafiya. Wai tana murna, ta gode, ta gode, Allah ya ƙara.
Suni Angon Jeji na gidan Iya Marshal a da, saboda dalilin